Wace ce 'yan maɗigon a cikinsu? Tun bayan da Adam A. Zango ya yi bore akan abubuwan da ake aikata masa daga cikin masana'antar Kannywood da ma jama'a gabaki ɗaya. Hakan ne ya sa shi jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana dalilan da ya sa ya rabu da matayen nasa gabaki ɗaya, wanda mutane suke mishi kallon cewa rashin haƙuri ne nasa duk yake rabuwa da 'yan matan da yake aura. To shi dai jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa ba rashin haƙuri ne ya sa ya rabu da matayen nasa gabaki ɗaya ba. Aƙalla auren jarumi Adam A. Zangon guda shida, wanda gabaki ɗaya yanzu mataye guda shidan babu ko guda ɗaya a gidansa. To sai dai da aka kai shi jarumin ƙarshe, ya fito da kansa ya bayyana wasu dalilai wanda yake buƙatar dole jama'a su fahimce shi. Da fari dai ya yi magana akan su jaruman Kannywood abokanan aikinsa, wanda ya caccake su tun daga sama har ƙasa akan wasu abubuwa da suke aikatawa. Sannan ya fito ya bayyana ɓoyayyun abubuwan da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood ɗin ma. Ga wata 'yar sanarwa, yanzun nan mun sauke odar abaya, jallabiya daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. A ɓangaren zamantakewar aurensa kuwa, ya fito ya bayyana cewa ko wane ne mutum, inda a ce zai ji dalilin da ya sa ya rabu da matayen nasa guda shida, to tabbas zai ce Adam A. Zango ba ƙaramin mai haƙuri ba ne ba. Ya kama matarsa da laifin maɗigo. Wannan dalili shine dalilin da ya sa ya rabu da ita. To sai dai tambayar da mutane suke ta yi, wanda suke ta gutsuri tsoma a kan shi shine, wace ce wannan matar da Adam A. Zangon ya saka ta sanadiyyar laifin maɗigo? To ga mai buƙatar sanin cikakken bayani, sai ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe domin samun cikakken bayani. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani dai, laifin aikata maɗigo ba ƙaramin laifi ba ne a addinin Musulunci. Hakan dole zai sa hankalin shi jarumi Adam A. Zangon ya tashi bayan tankarsa da zai yi akan cewa matarsa ya kama ta da laifin aikata maɗigo. Kamar yadda kuke gani, wayannan duk matayen Adam A. Zango ne wayanda ya aura sannan kuma ya sake su. Matarsa ta farko, Amina Uba. Amina Uba ta bayyana cewa sun yi soyayya matuƙa da shi mijin nata, wato Adam A. Zango, domin soyayya ce wacce aka yi ta tun ta yarinta, auren farko. Sannan yadda aka yi suka haɗu shi ne, shi Adam A. Zangon abokin wani yayanta ne wanda yake shi ma harkar fim yake yi, mai suna Abubakar. To shi Abubakar ɗin yakan je wajen Adam A. Zango ya zauna, ya wuni har ma ya kwana. Wanda lokacin ɗaurin auren Abubakar ɗin ne Adam A. Zangon ya bayyana a gidansa Abubakar ɗin, inda ya faka motarsa sannan ya shiga domin hidimar abokin nasa. To ana tsaka da wannan hidima na bikin shi abokinsa Abubakar, kwatsam sai ga ita Amina Uba ta bayyana cikin kwalliya mai kyau, wanda Adam A. Zango ya juya ya kalle ta sannan ya ce wa abokin nasa shi fa ya samu mata. To bayan bikin shi Abubakar ɗin, sai kuma alaƙa ta ƙullu tsakanin ita Amina da kuma Adam A. Zango. Ba a yi wata wata ba kuwa aure ya ƙullu tsakanin Adam A. Zangon da kuma ita Amina Uba. To sai dai kwatsam suna cikin zaman aurensu sai wani abu ya zo ya gilma a kan igiyar auren nasu, wanda ita matar Adam A. Zangon da kanta ta bayyana cewa ita ma kanta bata san dalilin da ya sa suka rabu da mijin nata ba. To ita dai Amina Uba ita ce mahaifiyar Haidar, wato ɗa ga Adam A. Zango a yanzu. Sannan har yanzu akwai ragowar igiyar aure a tsakanin nasu. Sai dai an mata tambayar cewa shin ya take gani, za ta iya komawa gidan mijin nata ko ko a'a? Ta bar masu jarida akan cewa bata sani ba, ita dai komai ta bar wa Allah. Sai matarsa ta biyu, wanda shi jarumi Adam A. Zangon da kansa ya wallafa wani bidiyo na tsohuwar matar tasa, wanda ta ba da cikakken bayani da labarin yadda ta zauna da mijin nata lafiya. Ta bayyana cewa ta zauna da mijinta lafiya lau. Ta ce ita dai abin da za ta iya cewa a nan game da sakin da Adam A. Zangon ya mata, za ta iya kiran shi akan ƙaddara, domin ta ce lafiya lau take zaune tare da shi. Maryam A. Yola. Maryam A. Yola ita ma ta kasance tsohuwar matar Adam A. Zango ce, wacce ba su daɗe sosai ba ya sake ta. Ita ma dai an yi zaman soyayya tsakanin Adam A. Zangon da kuma Maryam A. Yola, wanda kowa ya santa cewa jaruma ce a masana'antar Kannywood. Ta Ta fito a fina-finai da dama tare da shi tsohon mijin nata, wato Adam A. Zango, wanda daga bisani bayan mijin nata ya sake ta, ita Maryam A. Biolan ta yi sabon aure a shekarar baya da ta gabata. Safiya Chalawa ita ce amaryarsa ta ƙarshe wacce ya saki tare da 'ya guda ɗaya, wacce yarinyar tana wajen mahaifiyar tata. Safiya Chalawa ta kasance 'yar kasuwa ce wacce take harkar sai da kayayyaki. To sai dai ana zargin wannan dalili shine dalilin da ya sa Adam A. Zangon ya rabu da ita Safiya Chalawan, akan cewa baya son tana kasuwancin online, ma'ana kasuwanci wanda ake yi na waya. Su ma dai sauran matayen guda biyu da Adam A. Zango ya aura ya saka sun bayyana cewa babu wani babban dalili wanda ya sa ya sake su. Wanda shi kuma Adam A. Zango ya fito ya ce matayen da ya saka ba su fi guda biyu ne wayanda ba tare da dalili ba, amma duk sauran ya sake su ne tare da ƙwaƙƙwaran hujja da kuma dalili. Domin ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan bidiyo da muke magana a kai, sai ka ziyarci tashanmu ta Top Hausa TV da ke YouTube channel, sannan ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.